Ga labaran al'umma. Mai karantawa Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Najeriya da ƙasar Sin sun rattaba hannu kan yarjejeniyar yanayi. Kotu ta bayar da sammacin kama ɗan ƙasar Burtaniya kan yunƙurin kifar da gwamnatin Tinubu. An canza wa 'yan sandan leƙen asiri kayan sawa. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe ya buƙaci 'yan kasuwa da su sanya kaya a sabuwar kasuwar zamani ta Ibrahim Gaidam. An horar da manoma kan sabbin dabarun noma a jihar Bauchi. 'Yan Burkina Faso na nuna fushinsu kan gazawar gwamnati wajen tabbatar da tsaro. Ga cikakkun labarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na ƙasar Sin Xi Jinping a jiya Talata a birnin Beijing sun sanar da ɗaukaka dangantakar da ke tsakanin ƙasashen zuwa wani babban haɗin gwiwa bisa manyan tsare-tsare. Shugabannin sun amince da gina al'ummar Najeriya da Sin tare da nufin makoma ɗaya. Ziyarar shugaban na zuwa ne gabanin halartar taron kolin dandalin tattaunawar haɗin gwiwar Sin da Afirka na shekarar 2024, wanda aka shirya gudanarwa daga ranar 4 zuwa 6 ga watan Satumba. Shugaba Tinubu ya ce ziyarar tasa wata muhimmiyar ziyara ce ga Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka. Yana mai cewa dangantakar tsakanin Sin da Najeriya ta shafe sama da rabin ƙarni, don haka ya kamata a ƙara ƙarfafa ta domin ciyar da kasuwancinmu gaba. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da sammacin kama ɗan ƙasar Birtaniya Andrew Wynne tare da wasu 'yan Najeriya bisa zargin cin amanar ƙasa da ta'addanci a lokacin zanga-zangar adawa da yunwa da tsadar rayuwa. Mai Shari'a Emeka Nwite ne ya bayar da sammacin bayan ƙarar da Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya ya shigar gaban kotu. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Sufeton 'yan sandan ya zargi Wine da wasu 'yan zanga-zangar 10 da aka tsare da laifin haɗin baki da nufin hamɓarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da cin amanar ƙasa da tayar da zaune tsaye da kuma ta'addanci, wanda ya saɓa wa sassa daban-daban na dokar ƙasar. Waɗanda ake tuhuman ana kuma zargin su da hannu wajen shirya kai hare-hare da suka haɗa da ƙona harabar babbar kotu da ofishin NCC da kuma gidan buga takardu a Kano. A farkon wannan makon ne dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta ayyana neman Mr. Wine ruwa a jallo bisa waɗannan zargen. To sai dai a cikin wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels, Mr. Wine ya musanta zarge-zargen tare da cewa zai amsa gayyatar 'yan sandan ta manhajar Zoom ko kuma WhatsApp. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
Makarantar Kwalejin Ilimi na Horar da Malamai na Gwamnatin Tarayya da ke Potiskum ta ƙaddamar da sababbin shugabannin masu lura da makarantar. Sabon shugaban kwamitin makarantar Bello Muhammad Tukur, Sarkin Takai Adamawa, ya buƙaci iyayen ƙasa na yankin da su dafa musu wurin ciyar da makarantar gaba. Ya bayyana hakan ne a wata ziyarar da suka kai wa Sarkin Fika, Sarkin Potiskum da Sarkin Tikau. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban kwamitin lura da makarantar kwalejin ilimi na horar da malamai na gwamnatin tarayya da ke garin Potiskum FCE, Bello Muhammad Tukur, sarkin yaƙin Adamawa, ya buƙaci sarakuna iyayen ƙasa da su dafa wa shirinsu, su dafa musu na ganin ciyar da makarantar gaba.
To, su gudunmawa da muke buƙata, kaga dai ko enrollment nan da ake faɗa, ubanan ƙasa za su iya gaya wa subjects nasu, mutanen su su sa yaran su su zo suna karatu a makaranta, da zaman banza su je suna ko sana'a ko wani abin da bai dace ba, su samu ilmi. Ko sana'a ne, in kana da ilmi za ka fi bunƙasa.
Thank you.
A ɓangare guda, mai martaba Sarkin Fika da wakilin Sarkin Potiskum da mai martaba Mai Tikau sun ba da tabbaci na ci gaba da kula da wannan makaranta, ganin an ba ta gudunmuwar da ya dace. Honorable
Assure you of our 100% cooperation and support. Very happy that you have a very competent
Sannan kuma yana gaya muku cewa mu kullum a nan fadar muna alfahari da wannan makaranta ta College of Education Technical Potiskum. Dalili kuwa shine a mu na ɗaya a ƙasar mu take, na biyu kuma ma'aikatan gurin suna ba mu daraja yadda ya kamata.
Lokacin da aka samu ɗan bambanci tsakanin shi management na makaranta da su governing council, su ba ba tafiya daidai ba. To ya zama wajibi provost ba da haɗin kai gare su, su zauna a gade a da abubuwan da zai kawo ci gaba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Honorable Ali Muhammad Dauda Balak a masarautar Damaturu na daga cikin membobi na wannan kwamiti, ya yi ƙarin haske.
Za mu ce sai dai mu cewa Allah subhanahu wataala alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali. Shugaban kasa ya ba mu appointment, minista na ilimi ya sa hannu, an tabbatar mana da wannan abu. In Allah ya kuma ba za mu ba su kunya ba, za mu yi abin da ya dace, za mu kuma yi abin da in Allah ya ba za a raina ba. Muna godiya ga al'umma da kuma gwamnatin jihar Yobe da ta ba da sunana, ta ba da haɗin kai akan wannan abu da aka zo aka kaddar da mu yau akai. Allah ya saka da alheri gwamna Mai Mala Buni. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya masa albarka kuma ya bashi izinin sauke nauyin da Allah daura kansa.
A nasa ɓangaren, shugaban kwalejin ilimi na gwamnatin tarayya na horar da malamai, Dr. Muhammad Modu Yunusa, ya ce sun yi maraba da waɗannan shugabanni, kana za su ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya domin samun cin nasara. Daga Damaturan jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, Al'umma TV.
A ranar Talata ne Sufeto Janar na 'Yan Sanda Kayode Egbetokun ya amince da tantancewar kayan aikin 'yan sanda da aka fi sani da SPY Police. Egbetokun ya ce an amince da hakan ne don inganta ƙwarewa da kuma ganin manyan jami'an 'yan sanda, inda ya ce hakan ya yi daidai da dokar 'yan sanda ta shekarar 2020. Imrana Bashir Sanda na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da kayayyakin, Egbetokun, wanda ya samu wakilcin mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda mai kula da harkokin kuɗi da mulki, Bala Ciroma, ya umarci ɗaukacin makarantun horar da 'yan sanda da su yi amfani da sabon salon bayar da rigar ga jami'an SPY. Ciroma ya ce, kamar yadda dokar 'yan sanda ta shekarar 2020 ta tanada, kuma a cikin shirinmu na sake farfado da ayyukan SPY a faɗin ƙasar nan, rundunar ta haɗa hannu da kamfanin Messrs Simbigo Nigeria Limited domin ɗaukar matakan daidaitawa tare da sake fasalin kayan SPY. Ya ƙara da cewa rundunar Force Quarter Master da ma'aikatan a faɗin jihohin za su jagoranci yin rijista da kuma sayen kayayyakin. An umarci dukkan makarantun horar da 'yan sanda da su yi amfani da sabon tsarin bayar da rigar ga jami'an 'yan sanda na SPY. Imrana Bashir Sanda, labaran Al'umma.
A ranar Talata ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbacin cewa za a kammala aikin filin jirgin ƙasa daga Ibadan zuwa Abuja, Kaduna, Kano don gamsar da al'ummar Najeriya da Yammacin Afirka baki ɗaya. Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da ya ziyarci kamfanin gina layin dogo na Sin CRCC a birnin Beijing. Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban ya amince da rawar da kamfanin ke takawa a matsayin amintaccen abokin tarayya a cikin shirin samar da ababen more rayuwa a Najeriya. Ya kuma yaba da ayyukan da yake yi na layin dogo a Najeriya. Shugaban kamfanin CRCC Hagen ya sanar da shugaban ƙasar cewa CRCC ta shafe shekaru 43 tana aiki a Najeriya, inda ta aiwatar da ayyuka da dama a ƙasar. Titin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna da Lagos zuwa Ibadan ya yi jigilar fasinjoji kusan miliyan 9 da kuma tan 180 na kaya. Layin Blue na Lagos ya ɗauki fasinjoji sama da miliyan 1,600. Haka zalika, Shugaba Tinubu ya ziyarci cibiyar bincike ta Huawei Technologies ta Beijing, inda kamfanin ya sanar da ƙaddamar da DigiTruck, azuzuwan ICT ta wayar hannu da nufin bunƙasa ilimin dijital a cikin al'ummomin Najeriya. A yayin ganawa da shugaban ƙasar, yayin da shugabannin kamfanin Huawei ƙarƙashin jagorancin Mr. Ling Hu, shugaban kwamitin gudanarwa, kamfanin ya ce shirin zai yi aiki a jihohi 10 a duk shekara, tare da horar da ɗalibai aƙalla 3,000 a kowace shekara. Ya amince da ƙoƙarin da ma'aikatar sadarwa, innovation da tattalin arziki na dijital ke ci gaba da yi na horar da ƙwararrun fasaha miliyan 3 3MTT. Huawei ta ce shirin na 3MTT an yi shi ne domin wadata matasan ƙasar da dabarun da suka dace don samun damar tattalin arziki na yanzu da na gaba. Rabi'atu Lawal Adam, labaran Al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Amma kafin mu tafi hutu, bari in tuna muku muhimman kanunsu. Najeriya da ƙasar Sin sun rattaba hannu kan yarjejeniyar yanayi. Kotu ta bayar da sammacin kama ɗan ƙasar Burtaniya kan yunƙurin kifar da gwamnatin Tinubu. An canza wa 'yan sandan leƙen asiri kayan sawa. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe ya buƙaci 'yan kasuwa da su sanya kaya a sabuwar kasuwar zamani ta Ibrahim Gaidam. An horar da manoma kan sabbin dabarun noma a jihar Bauchi. 'Yan Burkina Faso na nuna fushinsu kan gazawar gwamnati wajen tabbatar da tsaro. A dakace mu.
Al'umma TV, Al'umma kafar sadarwa. Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muktar Kime, ya ja hankulan 'yan kasuwa na Damaturu, musamman ma waɗanda suka samu shaguna a sabuwar kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Modern Market da ke Damaturu, da su yi ƙoƙari su dawo cikin kasuwa domin ci gaba da harkokin kasuwancin nasu. Ya bayyana haka ne a wani taro da ya yi da manema labarai a ofishinsa da ke Damaturu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya ja hankulan 'yan kasuwa na jihar Yobe, musamman ma na ƙaramar hukumar Damaturu, da su yi ƙoƙarin zuba kaya a sabuwar kasuwar nan ta Dr. Ibrahim Gaidam Model Market da mai girma gwamna ya gina.
A gwamnatin jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni ya gina mana kasuwanni wajen guda biyar zuwa shida. Alhamdulillahi, yanzu an buɗe kasuwa guda uku. Kasuwa ne wacce kasuwan Nguru da kasuwan Gashuwa, su already ma sun shiga. A kasuwan Damaturu an riga an buɗe, 'yan kasuwanmu kuma ba su samu sun shiga ba. Ina kira ga 'yan kasuwan garin Damaturu, gwamnati ya yi gwargwadon abin da ya kamata ya yi, ya yi, ya gina muku kasuwa. Ku kuke nema a gina muku kasuwa, kuma gwamnati ya gina. Kash, 'yan kasuwa kuma ba su zo sun shiga ba. So ina kira ga a matsayina shugaban 'yan kasuwa na jihar Yobe, Harmonized Trade Association, 'yan Damaturu, muna roƙonku ku zo ku shiga. Duk wanda aka ba shi shago, muna buƙata ya zo ya buɗe wannan shago.
A ɓangare guda, mataimakin magatakardar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe, Ngoni Ingoma, ya ce babu shakka dawowa wannan kasuwa shine abin da ya dace. Ya yi kira ga 'yan kasuwa su rinka yin sauƙi, suna haƙura da ƙaramar riba.
Yana kira ga 'yan kasuwa su yi sauƙi, saboda albarka tana tare da sauƙi. Duk wanda yake da dama ya yi wa al'umma sauƙi, saboda ta nan ne arzikin mutum zai bunƙasa. Kamar yadda kai wa ka sassauta wa mutane, kai ma Allah zai sassauta maka. Wanda aka ba su shaguna da su zo su buɗe shagunansu. Duk wanda yake ganin ba shi da halin buɗe shago yanzu, Zai iya ba wani haya a zo a buɗe. Mu dai buƙatar mu duk shagunan da aka bayar a zo a buɗe, kasuwa ta bunƙasa, al'amuran yau da kullum na 'yan kasuwa ya ci gaba.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu, Alhaji Kale Alhaji Bukar, ya ce babu shakka da wannan kasuwa zai ƙara farfaɗo da harkokin kasuwanci a jihar Yobe. Ya yi kira ga 'yan kasuwa da su guji tauye mudu.
'Yan kasuwanmu, don Allah da Annabi, ina roƙonsu da kar su tauye mudu, da su dawo hanyar gaskiya da gaskiya, wanda wannan tauye mudu din zai halaka mu, bancin halaka cututtuka, wasu abubuwa, annoba, sata, gobara da sauransu da yawa Allah zai jarrabce mu. Don dalili, Allah ya saukar da aya, babbar aya zamanin Annabi Shu'aibu, kuma wannan aya har duniya ta tashi tana nan tana aiki. Saboda haka mun gode a gwamna, 'yan kasuwanmu su yi hattara.
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, Al'umma TV.
Kimanin manoma fiye da 140 suka amfana da horarwar yini 3 kan sababbin dabarun noma na zamani. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A dai arewacin Najeriya, lokaci irin wannan lokaci ne da al'ummomi, musamman ma masu ƙaramin samu, ke karkata akalar abubuwan da suke samu zuwa ga gonakinsu da kuma samun samar da abincin sanyawa a bakin salati. Hakan ta sanya ɗan majalisar dattawa a yankin Bauchi Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, ya ƙaddamar da wani shiri na musamman da zai jefi tsuntsu biyu da dutse guda, inda ya raba kimanin buhunan shinkafa 4,585 da kuma buhun takin zamani kimanin 2,000 ga al'ummomin yankin mazaɓarsa da ke da ƙananan hukumomi guda shida. Da yake jawabi, sanatan wanda ya yi magana ta bakin babban mai tallafa masa a ɓangaren majalisa, Honorable Ibrahim Waziri Zadawa, ya ce Sanata Abdul Ahmad Ningi wani mutum ne wadda a kullum ke ƙoƙarin samar da rimon demokuraɗiyya ga al'ummar da yake wakilta.
Na farko, yana miƙa godiya ta musamman da kuma murna a dukkan shugabanninmu da aka zaɓa daga mataki na ward zuwa local government zuwa kuma mataki na jiha a wannan jam'iyya tamu mai albarka, tare da fatan Allah Ubangiji ya yi musu jagora.
Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Bauchi, Honorable Abubakar Y. Suleiman, na daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu, inda suka nusar da wakilan da za su gudanar da rabo da su kamanta adalci yayin gudanar da ayyukansu.
Tsarin abubuwa, to irin wayannan abubuwa da ake samu intervention daga wajen mu wakilai da zaɓaɓɓu ko kuma shugabanni, su ne suke ɗan yayyafa ma wayannan abubuwa sanyi. Don haka ina roƙo da Allah a yi ƙoƙari wannan abu ya samu ya kai har ga ƙasa.
Mahalarta taron da irin su Alhaji Sani Muhammad Bura da kuma Hajiya Zainab Edi Rufa'i sun yi fatan alheri kan yadda aka gudanar da rabon.
Ina muku fatan alkhairi, kuma a ƙara godiya wa mai girma sanita abubuwan da yake, Allah ya ƙara arziki.
Gudumawa da ya yi ma al'umma, al'umma ba za su manta ba, kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a da fatan alkhairi. Dukkan wani alkhairi da zai tunkuro, ya yi ƙoƙari ya tunkuro mana shi, ya kawo mana shi, mu kuma da izinin Allah mun ɗau wannan.
Baya ga rabon shinkafa, takin zamani, kana kuma an yi albishin na fara gudanar da ayyukan famfunan tuƙa-tuƙa har kimanin 536 a shiyar tsakiyar. Idan dai za a iya tunawa, ko a cikin watan da muke ciki, manoma fiye da 140 ne suka amfana da bita, kuɗi har ma da kayayyakin aikin gona irin na zamani, da hakan ta sa wakilin sanatan a yankin karamar hukumar Warji, Alhaji Sama'ila Mai Gwanjo, ya ce Sanata Abdul Ahmad Ningi wani wakili ne da yake sanya su farin ciki a kowane lokaci.
Abubuwan da yake yi a Central Zone, kai a Bauchi State ma, ina tabbatar maka mu dai irin wannan abubuwa na alheri da na more rayuwa da 'yan siyasu suke cin arziki. Kwana-kwanan nan muka je ina ne, Misau, Darazo, muka buɗe wata hanya da aka yin ta na kilomita nawa ne, kusan 10. Haka muka je Misau, muka je muka buɗe wata hanya ita ma sabuwa wadda ake ta zuwa garin su coordinator sa. To mai girma Ahmed Abdul Ningi, gaskiya mu kan babu abin da za mu faɗa mu.
Taron da ya samu halartar shugabannin ƙananan hukumomi shida na yankin, shugabannin jam'iyyar PDP na yankin, sauran masoya da kuma masu masa fatan alheri. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Ɗaya daga cikin harin mafi muni da ya janyo mutuwar ɗaruruwan mutane a Burkina Faso ya janyo fushi daga 'yan ƙasar da ke ganin gazawar gwamnatin soji.
Da ta lashe takobin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da take fama da su. Masu ɗauke da makami ne suka kashe mutane sama da 400 a ranar 24 ga watan Agusta a wani ƙauye da ake kira Barsalogho da ke arewa maso tsakiyar ƙasar, lokacin da suke haƙa ramukan ɓuya da sojoji suka ba su shawarar samarwa. Wannan mummunan illa ne ga gwamnatin soja ta Ibrahim Traore, wadda ta ce za ta kawo ƙarshen ƙungiyar ko ana ha maza ha mata. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau. Amma kamin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Najeriya da ƙasar Sin sun rattaba hannu kan yarjejeniyar yanayi. Kotu ta bayar da sammacin kama ɗan ƙasar Birtaniya kan yunƙurin kifar da gwamnatin Tinubu. An canza wa 'yan sandan leƙen asiri kayan sawa. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe ya buƙaci 'yan kasuwa da su sanya kaya a sabuwar kasuwar zamani ta Ibrahim Gaidam. An horar da manoma kan sabbin dabarun noma a jihar Bauchi. 'Yan Burkina Faso na nuna fushinsu kan gazawar gwamnati wajen tabbatar da tsaro. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na gabatar nake ce da ku ma'assalam.